Ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Iqra kitabaka wa kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Man ittada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla wa inna ma yadullu alaiha wa la taziru waziratun wuzra ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Ranar da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abinda mala'iku suka rubuta kika yi rana kaza ga watan kaza, abinda kika ce, inda kika taka kika je, a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, a duk inda kika yi, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kika yi fitsararki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika yau, karanta littafin ka yau ya ishe ka hisabi.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna Ma'azam Kallabi. Zan sake bayani ne akan maganar da na yi na taking video din down. Aha, maganan da kake ta yi, kake ta habaici habaici. Ai ni ban ga rashin tarbiyya da kai rashin tarbiyyan da za a nuna iyayen mata ba su daraja ba wai a sunan an yi fim. Ana yin fim ne an ce don fadakarwa ko don nuna mutane tarbiyya, amma ka karɓi script da yake nuna ama iyaye mata rashin kunya, bayan manzon Allah ya ce uwa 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 su uka mu uba su ɗaya. So kaga darajar uwa ya wuce abun wasa da har za a yi fim a ce nunanta da aka sha tsala, a yi fim a kai ta kotu a nuna ba ta da daraja, ba ta da mutunci, sai kuma a zo ana nunawa da cewa wasu 'ya'ya ba su da tarbiyya, kuma ana fadakar da mutane ne a fim, ana nuna ana da addini. Ina addinin take? Idan akwai addinin to za a nuna iyayenmu suna daraja. In aka baka script din kai tunda kana da addini kana so kuma ga tarbiyya, ba za ka yi da karɓi script din balantana kai fim din. So don haka ni ban gama abin da za ka zo kana ta habaice habaice ma Rahama Sadau ba. Rahama Sadau, Ubangiji Allah ne mai shiryar da mutum. So naka ido kai baka saka shiryar da kowa ba, ko baka saka batar da kowa ba. So ni wannan maganar da ake ta yi ana ta wani riritawa, Rahama Sadau ta yi kaza, Rahama Sadau ta yi kaza, Rahama Sadau ta yi kaza, kana ta habaice habaice, kai ma ka fito fili ka gaya mata da ita kake direct. Ka fito fili ka gaya mata ita kake yi direct. Ni dai ba zan zagi tarbiyyan kowa ba, kuma baran ce wani yana abin da bai dace ba, ko kuma in ce wani menene, amma kai naka ma mun kalla a fim inda kake ce ma uwa nonon da ka sha tsala, inda kake ɗauko kake kai ƙarar uwa. Haba, shi tarbiyya ne? Wani tarbiyya kake koya ma ƙannanka? Wani tarbiyya kake koya ma ƴaƴanka? Wani tarbiyya kake koya ma al'umman musulmai gabaki ɗaya? Babu tarbiyya a cikin fim ɗin da kai. So don haka ni ban ga wannan ɗin wanda ya baka audacity da zaka zo kana habaice habaice kana gwada da cewa abin da Rahama Sadau ta yi kaza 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 ba. In zaka mata nasiha a matsayinka na ɗan fim ɗan uwanta, kiranta ya kamata kai ka mata magana direct, ba a zo ana ta habaici kana yi kaman kana ɗauka izgili ma kake ma addini, kana ɗauka addini kana mai da shi abin wasa. Sai ka fake da addini ka dinga wani memme da abu kana shiririta da addini. Addini ya wuce wasa za a dinga shirme a kanta. Ka gane ko? Na bar ku lafiya, sai an jima.
Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyon kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufa, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin
Alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban.
Assalamu alaikum. Wannan saƙon nawa zuwa ga ustazan Instagram ne. Mutane, shi fa addinin musulunci addini ne mai sauƙi, wanda bai gane ba shine zai ɗauke shi abu ne mai wahala. Shi addinin mu addini ne mai sauƙi. Mutane, wai ni ban gane muku ba. Eh? Wai sai ka zo Instagram kana zagi mutum bayi da tarbiyya, menene menene, kai kana da tarbiyya ne? Mm? In kana da tarbiyya za ka fito ka ce ma wani bayi da tarbiyya? Ka zo kana habaici ma Rahama Sadau, shi addinin mu an ce ayi habaici? Ask yourself and give the answer to yourself. Addinin mu an ce ayi habaici? Ka zo kana cewa ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Jos, ta yi birthday a Abuja, ba za ta zo ta muku a nan Kano ba. Are you trying to tell me all Kano people, they are very good? Hmm? Kana suka ce min duk Kano, 'yan Kano mutanen kirki ne? Why? Baka ka mana aya ba, ka zo kana habaici, wai wa'azi kake mata. Wallahi wannan zubar da mutunci ne. Da za ka bi Rahama Sadau ta DM, ‘yar uwata, wannan posting A matsayinki na 'ya musulma, wannan dressing bai yi ba, ki kyara. Allah ya ce, Annabi ya ce, ka mata aya. Wallahi sai ka fi mutunci da daraja, kuma sai ka samu lada. In fact, let me tell you, sanadiyan wannan abin da za ka mata ma, maybe ma ta yi deleting din duk wani picture din da ta yi wanda kake gani ya saba ma addini, bai kyau ba. Amma ka zo kana mata habaici. Idan wa'azi za ka yi, ba hana ka yi wa'azi ba, you can come out. Idan ma ba za ka iya ka mata direct DM ba, kana so a daɗa saninka a duniya. Salamu alaikum, wace kaza, Rahama Sadau, wannan kayan da kika sa bai yi ba, ki daina, mu ji tsoron Allah, Allah ya shiryar da mu. Fine, cut the video. Amma kana ce ta yi can, ta yi nan, ba za ta wata ɓata muku tarbiyya ba. Wallahi abin da kai nan zubar da mutunci ne. Duk wani mutum mai ilimi, mai daraja, mai ganin mutuncinka, wallahi babu mutunci. Duk mutum mai mutunci ba zai yi irin abin da kai ba. Haka kwanaki kana sana'anka, ka zo still kana ma Adam A Zango habaici, kana cewa shi ma da bai bi ku sau da kafa ba, yanzu ai ta kare mishi, yana Kaduna, an je an buɗe shagon drinks. To alhamdulillah, ba sata yake ba, shagon drinks ya buɗe. Ya yi kyau, eh, kuma a bakin sana'anka ka yi wannan magana. Ina ci gaba? Ina ci gaba zai zo muku? Ga hasada, ga bakin ciki, ga habaici a koda yaushe. Shi addinin mu haka ya ce mi su wa'annan abubuwan da muke yi ma, mu fito muna rawa, muna menene menene, ana kiɗa, ana menene, shi tarbiyya ne? Ba tarbiyya ba. We are just doing it for fun. Kuma duk mutumin da ka kalle shi da hakurin shi 32 a baki, musamman Rahama Sadan da ta yi karatu, everyone know what he's doing. In yayi ma kawai dai ya rufe ido ne yayi. Ni kai na Sadiya, akwai wasu abubuwan da na san ba kyau, kawai dai rudin shedan ne da kuma zamani zai sa ka kai. Ai ta sani. Eh, shi ba wannan maganan da nake faɗan nan fa ba Sadiya ba ne ta faɗa, Allah da manzansa su suka faɗa. Idan ka ga mutum yana abin da babu kyau, tsakaninka da shi addu'a. Idan ba za ka iya ba, ka yi shiru, ka faɗa alheri ko ka yi shiru. Haka wata kwanaki ina faɗa da wani, kwasam ta zo wai Instagram tana min rubutun banza, wai tana bani shawara. Kawai sai kusam na kalle ta a police station, DPO ya ce min in tafi, ba zan kwana ba. Wai take cewa wallahi tallahi sai na kwana, ba zai yi in zo Kano ba, in zo ina ci musu mutunci. Ubana ɗan Kano ne. If you don't know, you have to know today. Ubana, mahaifina ɗan Kano ne. I have to be proud in ce ni Kano ne. But I will not say ni 'yar Kano saboda I was born in Maiduguri. Kin zo police station kina ce wallahi sai na kwana, ba zai yiwu ba, sai na kwana. Kuma ki zo Instagram kina wai kina ban shawara, kina rubutun banza da ofi. Two face, two face. Addinin mu ya ce mu yi haka? Kullum mutanen nan so kuke ku dinga nuna ma duniya ku na kirki ne, kuma an gano ku, an gano ku. Daga maula sai habaici sai hasada ma junanku da kanku da kanku, umma ba ku bari ba. Shi abin da kuke kira sana'a, shi a'uzu billahi, shi kanshi tarbiya ne? Eh, shi rawa rawan da muke yi tarbiya ne? Addinin mu ya ce mu yi haka? Kai baka gama wanke kashin gindinka ba, ka zo kana kallon na wani? Mutane, mu ji tsoron Allah. Idan ma kama mutum addu'a ba tare da ya sani ba, wallahi ya fi lada. Abin da zan faɗa a nan shine Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, da Rahama Sadan da Sadiya Harunan da waye da waye. Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya.
Yanzu ƴar uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko? Ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko? Ba ƙawa'idi, ba Ishimawi, ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, gwiwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta riƙa tuna, gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da ƙannanta marayu.
To ai ta gani take burgewa take a haka ne.
Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya. Kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa.
Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga.